Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku je da gwamnatin Nijar suke buƙatar su tattauna da 'yan ƙasa domin ganin yiwuwar dawo da tsohon shugaban ƙasa da kuma dawo da mulkin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, da kuma dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Sai dai kuma Abdurrahman Tchiani ya ƙara gargaɗin ƙungiyar ECOWAS da kada su sake su ce za su yi wani yunƙuri domin amfani da ƙarfin soji akan jamhuriyar Nijar. Abdurrahman Tchiani ya ce matuƙar idan ECOWAS suka sake suka ce za su yi amfani da ƙarfin soji akan shawaran su, sakamakon in suka tattauna da 'yan ƙasa, 'yan ƙasa idan ba su goyi bayan a dawo da mulkin dimokuraɗiyya ba, to ba za su taɓa mai da mulki ga fararen hula nan da ƙanƙanin lokaci ba. Abdurrahman Tchiani ya ce cewa matuƙar idan ECOWAS suka sake suka kai musu hari, to fa tabbas sai sun shafa tarihin ECOWAS a yankin Afirka baki ɗaya. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin, ministan harkokin haƙar ma'adanai na Nijar suka ce cewa sun dakatar da haƙar ma'adanai, dole sai an gudanar da ƙwaƙwaran bincike. Haka zalika kuma za dai ƙara jin yadda sojojin Nijar ɗin su ƙara samun gagarumin nasarar gurin kashe 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram a wani yanki na Difa. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin yadda Nijar ɗin ta ƙara baiwa 'yanci rani damar bin 'yanci rani da suke zuwa Turai, ta ƙara ba su dama bin ta cikin ƙasanta. A sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan mai da mulki ga fararen hula a jamhuriyar Nijar. Kamar yadda wasu da dama dai suke cewa su ba sa ƙaunar ma su ga an mai da mulki ga fararen hula, kuma kazalika ba sa ƙaunar ma su ga an sako tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum. Sai dai wasu kuma gani suke fa kamata a sako Muhammadu Bazoum da kuma dawo da mulki ga fararen hula. Duk dai kowane ɗan ƙasa yana da irin nashi daman bayyana irin naku ra'ayoyin. Bisa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan mai da mulki ga fararen hula. Amma masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. A dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da na yadda gwamnati za ta binciki kwangilolin haƙar ma'adanai. Ministan ma'adanai a jamhuriyar Nijar ya bayar da umarnin dakatar da ƙulla sabbin yarjejeniyoyi kan ma'adanai tare da umarnin gudanar da bincike kan kwangilolin ma'adanai da aka bayar a baya. Umarnin dakatar da kuma bayar da sabbin kwangilolin haƙar ma'adanai da yin nazari dukkanin waɗanda aka bayar a baya domin sanin inda aka dosa a cikin sabuwar tafiya da ƙasar ta sa a gaba, domin 'yan ƙasa su sani su sami haske akan wannan a fanni. Magatakardar ofishin ministan kula da harkar ma'adanai ƙarƙashin ƙasa ta ce wannan ba abu ne da zai ɗaga hankali ba. Tun shekaru da dama dai ƙungiyar fararen hula ta Rotab da ke sa ido kan arzikin ƙasa ke yin hannunka mai sanda ga gwamnati ta yadda arzikin zai amfani 'yan ƙasa. Asami Ciroma na ƙungiyar ta Rotab ya yaba wa wannan mataki da ya ce yana cikin manyan bukatun 'yan ƙasa. Su ma ƙungiyoyi da ke fafutukar nuna kishin Afirka irin su AGPR sun ce abu ne da ya kamata 'yan ƙasa su san abubuwan da ke wakana a fannin arzikin ƙasar tasu da ake haƙowa na ƙarƙashin ƙasa, kamar yadda shugaban ƙungiyar Murtala Abdulaziz Nafi'u ya nunar. Tuni dai ofishin ministan da ke kula da haƙar ma'adanai ya ce zai danka wa ƙwararru a fannin haƙar ma'adanai yin nazarin halin da ake ciki domin al'ummar Nijar ta ringa samun cikakken bayanai akan yawan ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da ake fitarwa kamar zinariya da kuma ribar da ƙasar ke samu. Domin saboda matuƙar idan ba a mai da hankali ba, za a ci gaba ne da almundana da dukiyoyin al'umma, wanda kuma 'yan ƙasa ba tare kansu an kare za a iya samun gagarumin matsaloli da dama. Sai dai kuma batun miƙa mulki ga fararen hula, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayyana kan cewa za su tattauna da 'yan ƙasa, wanda a gobe dai ake sa ran za a gana da ƙungiyar ECOWAS ɗin yayin da za su zo jamhuriyar Nijar domin ganin tattaunawa tare da ganin yunkurin sako tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da kuma mai da mulki ga fararen hula. A taƙaice dai ECOWAS dai suna buƙatar da a koma yin mulkin dimokirasi a jamhuriyar Nijar kamar yadda aka saba yi a baya. Sai dai kuma Abdurrahman Tchiani ya ƙara gargaɗin ƙungiyar ECOWAS da kada su sake su yi yunƙurin wani aiwatar da amfani da ƙarfin soji a kansu. Domin Abdurrahman Tchiani ya ce cewa ko da kuwa a tarihin ECOWAS, sojojin Nijar suna ɗaya daga cikin gwarazan sojojin ƙungiyar ECOWAS.
Ya ce matuƙar idan ECOWAS ta ce za ta yi amfani da ƙarfin soji akan al'ummar Nijar, to fa tabbas za su iya fuskantar fushi. Don Abdurrahman Tchiani ce cewa ransa fansa ne ga al'ummar Nijar. Sai dai 'yan ƙasa da dama dai gani suke fa kada ma a sake a kuskura a ce za a sako tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum, kuma kazalika kada a sake a ce za a maida mulki ga fararen hula nan da ƙanƙanin lokaci. Kowa dai, kowane ɗan ƙasa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, kuma dai za mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin. Haka zalika kuma sojojin Nijar ɗin dai sun samu nasarar kashe wasu mayaƙan 'yan ƙungiyar Boko Haram a yankin Difa. Wani fada da aka gwabza a yankin kudu maso gabashin Nijar ya sanadin jikatar sojoji 10 tare da kashe mayaƙan da dama, a cewar sanarwar ma'aikatan tsaron Nijar. A wannan Talata 23 ga watan 1 shekara ta 2024 ce mayaƙan ƙungiyar Boko Haram suka kai hari kan wata rundunar shiga tsakani ta musamman da ke filin jirgin saman N'Guigmi, wani gari da ke yankin Difa a kusa da kan iyaka da Najeriya. Faɗan wanda aka fara da misalin ƙarfe 2 dare ya ɗauki mintuna 20 kafin a fatattaki maharan zuwa gabar tafkin Chadi, kamar yadda ma'aikatar ta shaida. Tafkin na Chadi dai ya ratsa iyakokin Najeriya da Nijar da Kamaru da kuma Chadi, wanda tsawon lokaci mayaƙan ƙungiyar ta Boko Haram ke amfani da shi wajen afkawa mazauna kan iyakokin ƙasashen. Wanda kuma sojojin tabbas sun samu matuƙar gagarumin nasara. Sai dai kuma daga cikin sojojin jamhuriyar Nijar ɗin mutum 10 ne dai suka jikata yayin da a gurin fafatawan suka samu raunuka. Duk da irin raunukan dai sojojin sai da suka samu gagarumin nasara akan 'yan tada kayan bayan ta ƙungiyar Boko Haram. Gwamnatin Nijar ta sake buɗewa bakin haure kafar tafiya Turai. Nijar dai ta sake baiwa 'yanci rani da ke kan hanyar zuwa Turai damar bi ta cikin ƙasar tata ta jamhuriyar Nijar, bayan da jagororin sojin da suka ƙwace ragamar mulkin ƙasar suka yi fatali da dokar da ta haramta bi ta cikin ƙasar domin balaguro zuwa Turai. Bakin haure yana bi ta cikin Nijar ne a matsayin babbar ƙofa da ke ba su damar shiga Turai, duk kuwa da irin haɗarin da ke tattare da tafiyar da suke kwararawa a cikin hamada. 'Yanci rani dai na tafiyar ta su ce a cikin motocin ɗaukar kaya inda suke kunshe fuskokinsu da rauna, ɗauke da guzurin tabar sigari da ruwa da kuma nau'ikan kayayyakin abinci, ba tare da la'akari da tsawon tafiyar da kuma matsalolin da ke tare da yin hakan ba. Ita dai wannan doka da ke hana bakin haure ratsawa a cikin ƙasar ta kafa ta ne tun a watan Nuwamban shekara ta 2015, bayan da ƙulla wata yarjejeniya tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma ƙungiyar tarayyar Turai a game da yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala da ke jefa rayukan dubban matasa a cikin hatsari. Nijar dai ta yi wannan shiri ne da zumar ba da hankali da tattalin arzikinta a wannan yankin da ke fama da masu safarar makamai da kuma miyagun ƙwayoyi a yankin jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, haka zalika kuma dai gwamnatin Nijar ɗin dai ta ƙara sanya wa masu aikin ɗibo kifi a yankin Difa, ta ƙara sanya musu haraji. Bayan dai harajin masarufi da gwamnatin Nijar ɗin ta dawo da shi, wanda tun bayan juyin mulkin da aka yi suka ɗauke harajin, ta ƙara dawo da haraji kan masunta masu kamun kifi a yankin Difa. Duk da dai 'yan kasuwan Nijar sun damu kan harajin masarufi da gwamnatin ta ƙara dawo da shi a 1 ga watan ukun shekara ta 2024 a baya. Gwamnatin ta mayar da haraji akan masarufi da ta ɗauke wa haraji don rage tsadar rayuwa da ta biyo bayan takunkuman ƙungiyar ECOWAS sakamakon juyin mulki. Sai dai 'yan kasuwa suka ce matakin zai jefa al'umma cikin kuncin rayuwa.